Idan ka kalla za ka ga Hisba da sauran council na ulama suna ta ƙoƙarin su ga sun daidaita, an kawo maslaha ga wannan matsaloli da ake samu na hayayyafar mutuwar aure. Sannan kuma idan ka kalla shi kansa auren zawarawan ai abu ne mai muhimmanci, saboda zai taimaka sosai da sosai wajen rage alfasha da sauran abubuwa wanda gwamnati ta ce za ta yi. Abu ne mai kyau saboda zai taimaki rayuwar al'umma gaba ɗaya, a samu daidaito, a samu kwanciyar hankali da nutsuwa domin a ƙaurace wa saɓon Allah. Akwai harka ta empowerment da gwamnati tana nan tana shirin yadda za ta aiwatar da empowerment ɗinta domin ta taimaka wa matasa da dukkanin al'ummar da suke cikin jihar Kano, a taimaka musu su bunƙasa domin a ciyar da jihar Kano gaba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Wato abin da yake tafe da ni shine na zo in yaba wa babanmu kuma gwamnanmu mai kishin talakawa, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, bisa aiki da i a fannin ilimi na ceto rayuwar 'ya'yan talakawa domin su ci gaba da karatunsu su samu digirinsu na farko, na biya musu kuɗin makaranta a Jami'ar Bayero su kimanin 7,000.
Wasu na ganin kamar ana maganin ƙaba ne kai yana daɗa kumbura, duba da akwai ai malaman da yanzu haka ake ganin cewar wannan tantancewa da za a yi kamar wani daƙile su ne ko kuma korarsu daga aiki za a yi. Ba ka ganin cewar nan ana ƙoƙarin biya ɗalibai, nan kuma ana ƙoƙarin daƙile malamai?
To alhamdulillahi rabbil alamin, sikirinin da aka ce za a yi akan malamai da aka ɗiba ba wai daƙilewa ba ce kuma ba kora ba ce. Za a tantance su, wanda ya cancanta a bashi. Mu gwamnatin mu ai gwamnati ce wadda kullum ƙoƙarinta ta ga ta ba matasa da mutane da kowa da kowa, ta ga ta ba shi aikin yi, ba wai ta ga ta wofantar da shi ba.
Wasu suna ganin wannan gwamnati akwai abubuwan da a ce ya kamata ta yi amma ba ta yi, sai ta je tana yin wani abu wanda kamar ba shi ne zai amfani al'umma ba. Musamman idan ka yi duba da abin da ya shafi auren zawarawa. Ana ganin cewar ai wani lokacin akwai abubuwan da ke jawo ai a samu zawarawan, da can aka je aka magance wannan abubuwan shi ne yafi maimakon zuwa a aurar da su.
To alhamdulillahi rabbil alamin, idan ka kalla za ka ga Hisba da sauran council na ulama suna ta ƙoƙarin su ga sun daidaita, an kawo maslaha ga wannan matsaloli da ake samu na hayayyafar mutuwar aure. Sannan kuma idan ka kalla shi kansa auren zawarawan ai abu ne mai muhimmanci saboda zai taimaka sosai da sosai wajen rage alfasha da sauran abubuwa. Wannan abu ne mai kyau wanda gwamnati ta ce za ta yi, abu ne mai kyau saboda zai taimaki rayuwar al'umma gaba ɗaya, a samu daidaito, a samu kwanciyar hankali da nutsuwa domin a ƙaurace wa saɓon Allah.
Ba ka ganin cewar da a ce yanayin tsadar rayuwar nan da ake ciki, su ma'auratan da yanzu haka suke ta fama da rayuwa, da su aka tallafa ma wataƙila ya fi a ce an je ana kashe kuɗi wajen auren zawarawa?
To idan ka kalla aka ce gudu ba hanzari ba, idan ka kalla gwamnati tana nan tana ta shirye-shiryen yadda za ta ba wa empowerment, tana nan tana ta wannan shirin na empowerment ɗin kowa da kowa, kamar yadda jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a wancan lokacin nasa, haka wannan gwamnatin take da wannan tsarin ta ga ta ba kowa da kowa empowerment cikin ikon Allah.
Wasu na zargin ma shi kansa auren 'yan tamore ne kawai aka tara, waɗanda dama can suna son auren kuma ba wata ƙwaƙƙwarar sana'a ko manufa gare su akan auren ba, su ne aka tara a wannan
Shi dai wannan aure da kake gani da ake yin sa, kafin ma ka zo a ce za a baka ma, kafin ma a zo a ce za a yi ma wannan aure, sai an tantance ka, ita ma yarinya an tantance ta, sannan kuma gwamnati ta tallafa muku da abin shi angon gwamnati tana tallafa masa da abin yi, ita ma amaryar gwamnati tana tallafa mata da abin yi.
Baya ga auren zawarawa, me za ka faɗa wa al'umma na ci gaban wannan
Yanzu idan ka kalli gyaran tituna da ake yi, za ka ga a wancan gwamnatin tituna duk gasu nan sun bi sun lalace, ba a gyara su, kana tafiya sai dai ka ji ma an waɗi saboda titi ya faffashe ya yi. To amma daga zuwan babanmu His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf an ɗau ɗan bar gyara tituna. Ka duba titunan nan na garin nan, zaka ga duk gyara su ake, duk titin da ya fashe zaka ga ana ta aikin sa, ana ta gyara shi, ana farfaɗo da titi domin a ƙauracewa hatsarurruka. Sannan kuma idan ka kalla zaka ga cewa gwamnatinmu Ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai dai mu yi wa Allah godiya da ya bamu shi, saboda Allah ya bamu shi lokacin da muke buƙatar sa. Yanzu yaushe rabon jihar Kano da samun ruwa? Amma cikin ikon Allah da zuwan babanmu His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, ga ruwa nan ya wadata a jihar Kano. To kaga wannan abin san barka ne, abin a yi wa Allah godiya ne bisa bamu wannan haziƙin gwamna da i.
To ai wasu suna ganin cewar dama idan damuna ta yi, ruwan nan fa ana samar da shi ne saboda in ba a fitar da shi ba to zai iya yin ɓarna, shi yasa ma aka samu ruwa a wannan lokaci.
To ai ka jira ka gani. Ina ƙara jaddada ma cikin ikon Allah da damuna da lokacin da ba na damuna ba, in Allah ya yarda ƙarƙashin wannan shugabanci na Injiniya Abba Kabir Yusuf, ruwa tabbatacce ne ko da yaushe za a same shi a ko ina da ikon Allah kamar yadda ake samun sa a yanzu.
Wasu suna ganin fa duk abubuwan da kuke yi kamar kawai kuna yi ne taɓa ka lashe, domin wasu har suna zargin ɓangaren ma wuta, akwai guraren da wutar ana ganin ta musamman akan titi, yanzu babu.
To alhamdulillahi rabbil alamin, ita maganar wutar tituna da kake magana ba magana ce ta taɓa ka lashe ba. Wuta an samar da wuta a jihar Kano musamman a tituna a ko'ina, sai dai me ka ce akwai gurare ƙalilan a kashi 100 guri a kashi 100 an samar da wuta a kan tituna kashi 95, sai dai ka ce akwai ƙalilan wanda bai fi kashi 5 ba wanda a yanzu haka gyaran sa ake yi. Za ka ga motoci suna yawo da injiniyoyi a ciki suna nan suna gyaran fitilun nan, amma fitilu an dawo da wutar lantarki a kan tituna 100%, alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa ma yanzu zaka ga harkar ƙwacen waya da sauran abubuwa marasa kyau za ka ga yanzu duk babu su ma, alhamdulillah, bisa samar da wutar titin nan da aka yi.
A ƙarshe me za ka ƙara fitowa da shi domin dai al'ummar jihar Kano su ƙara yarda da kai cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu zaɓar Abba Kabir Yusuf?
To alhamdulillahi rabbil alamin, bari in ƙara jaddadawa al'ummar jihar Kano bisa cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu bisa ayyukan nan da ake ta yin su a yanzu haka, musamman ayyukan wannan gyaran tituna ɗin nan, musamman biya wa yara kuɗin makaranta. Saboda shi da kaga mai girma gwamna ana kiransa Mr. Education, saboda shi mutum ne wanda duk inda za a je ina za a ilimi, ina za a je ilimi, saboda rayuwa in babu ilimi rayuwa ba za ta yi ba. Shi yasa zaka ga ilimi yana ɗaya daga cikin top priorities ɗin mai girma gwamna. To alhamdulillahi rabbil alamin, al'ummar jihar Kano kuma sun gamsu da wannan bisa ayyukan da suke gani a fannin ilimin a ƙasa.
Wasu za su ce ana ta maganar ilimi ilimi, to akwai waɗanda kuma ai sun yi ilimin yanzu haka kuma ba aikin yi, wasu kuma yanzu haka ba ma ɓangaren ilimin suke ba, wataƙila sana'a suka dogara da ita.
To alhamdulillahi rabbil alamin, kamar waɗanda kake magana sun yi ilimi ba sa aikin yi, ai za a zo ɗiban aiki. Kuma mu ɗiban aikinmu da muke bisa cancanta muke, idan ka cancanta za a baka aiki. Sannan kuma da kake magana su masu sana'a, akwai harka ta empowerment da gwamnati tana nan tana shirin yadda za ta aiwatar da empowerment ɗinta domin ta taimaka wa matasa da dukkanin al'ummar da suke cikin jihar Kano, a taimaka musu su bunƙasa domin a ciyar da jihar Kano gaba.